Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, farin jakada babba dan Abdullahi, ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisi mai lamba 38, da almajirinsa Muslim Naisaburi, hadisi mai lamba 660, daga Abu Hurairah, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama bihi. Duk wanda ya azumci Ramadan da sharadi biyu, imanan wa ihtisaba, sai ka tara biyu, kana mai imani Allah ne ce ayi, ɗaya kenan, wannan bai isa ba, wahtisaban, da neman lada. To wanda ya wannan, tunda sharaɗin ya tabbata, to abin da aka sharaɗin da kuma zai biyo baya, sai ce an gafarta masa ma taqaddam, duk abin da ya wuce na daga zunubansa. Ya Allah, wannan falala, wannan daraja, wannan mutunci, wannan alkintawa, wannan azzama, wannan kambamawa a Ramadan, wannan bako muna farin ciki da zan shi, muna ɗauki mu gan shi. Allah ka raya mu ga wannan lokacin. Daga cikin ma'anar Ramadaniyar kenan na wannan waƙafat ko kuma gaɓoɓi da muke tattaunawa, wanda na anwana da Ramadaniyat ko kuma waqifu Ramadaniyya. Wannan hadisin kenan, mu sake koma kan shi: man sama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya wuce. Ko da ɗaya hadisin kuma ya sake fayyace me ake nufi, wanda kila za mu ji wannan idan muka je zango na gaba. Amma a wannan zango an ce wanda ya azumci Ramadan. To menene azumi? Azumi shine kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin buƙatar farji, gabarin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, da niyyar bauta ma Allah. Azumi kenan. Allah ka samu dace.